Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai, wai limami ya zama san ƙira, wani tsohon gwamna ya koma noman doya shi da matarsa. Ita ma dai wata kotu ta yanke wasu mutane ɗaurin shekaru 141 sakamakon samunsu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Za mu je yadda mutanen wani yanki a ƙasar Masar suka shiga ruɗani bayan da aka yi musu ruwan kunamu, sai a biyo mu don jin yadda 'yan sanda suka yi ɗauki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da yajin aikin 'yan garuwa da suka yi a unguwannin Rimin Keɓe da kewaye. Tun a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne 'yan garuwar wannan yanki na Rimin Keɓe suka sanar da tafiya yajin aiki. Lamarin da ya jefa al'ummar wannan yanki cikin garari da tashin hankali, inda aka rinka kokawa har sai da ƙarshe motocin tankoki na ruwa suka kai musu agaji, inda al'umma maza da mata aka rinka kokaye-kokaye a lokacin da ake neman samun ruwa domin yin girki da kuma yin wanke-wanke da ma dai sauran amfanin da ake da ruwa. Ko da yake dai wata majiya ta shaidawa Inda Ranka cewar an samu daidaito, an janye wancan yajin aiki na 'yan garuwa. Sannan majiyar ta shaidawa Inda Ranka cewar yajin aikin ba fa 'yan garuwa ne suka yi shi ba, a'a, ya samu asali ne bayan da aka samu wani saɓani tsakanin 'yan duba gari da suke tantance tsaftar ruwan sha da kuma masu sana'ar bohol-bohol waɗanda 'yan garuwan suke ɗiba ruwan daga wajensu suke shiga cikin gari su siyar. Wakilinmu Zakariya Adamu ya kai ziyara zuwa unguwannin Rimin Keɓe da kewaye, har ma ya zanta da al'umma waɗanda suka bayyana masa farin cikinsu sakamakon daidaiton da aka samu, inda suka ce a baya sun sha matuƙar wahala, har ma suka yi fatan kada a kuma samun irin wannan yajin aiki na 'yan garuwa, kasancewar rayuwarsu kacokan ta dogara ne akan 'yan garuwa. Ko da ya tambaye su batun ruwan sha na famfo, al'ummar wannan gari sun ce sun yanke tsammani.
Sunana Malam Isa ya lori min kebe. A nan dai ana shan wahalar ruwa. Da ana buɗe gidan ruwan an zo an ce wai sun cire 5 5, mun sai ruwa naira 80, mun siya 70, yanzu kuma yau ya dawo 50. Muna fatan Allah ya mana maganin abu.
Sunana Hambali mai cajin waya Galula. Yan garuwa ga sunan dai sun yawaita, amma sakamakon wani abu da ya dan faru kwana biyu sun yajin aiki. To muna roƙon gwamnati dai a taimaka mana, ko ba a yi mana famfo ba, a kawo mana dan bohol bohol ɗin da za a yi dai mu sami dan sassaucin ruwan nan.
To tun da dai an samu sassauci an kuma janye wancan yajin aiki na 'yan garuwa, wakilin namu ya tuntuɓi masu bohol-bohol a yankin waɗanda suka yi masa cikakken bayani kan yadda aka samu daidaito tsakaninsu da jami'an duba gari.
Sunana Ismail Yahaya. Abin da ya sa muka tafi yajin aiki shine akwai hukumomin lafiya sun zo sun ce mana sai mun cire fayukan mu daga cikin kwata, kuma alhalin ba inda za mu sashi. A lokacin suka nuna su fa kawai nan da kwana 3 za a yi wannan abu. Sai muka ce to tunda abin haka ne ba za su mu wannan gyaran ba, shine sai muka dan daga kafa kwana 2, kuma da muka ga abin yayi wasu yawa, mutane an shiga halin ina raji'una, sai muka je muka kai karan mu wajen dagaci, muka ce ga yanda aka zauna da aka ce to a ci gaba da ba mutane ruwa.
Filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, kasancewar a ƙarƙashin su jami'an duba garin ike, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Yanzu haka dai ba a wancan yanki na neman keɓe kaɗai ba, a faɗin jihar Kano ana ci gaba da fuskantar matsalar ruwan sha. A kwanakin baya ne dai aka jiyo MD na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano ya fito ya yi bayanin cewar nan da watanni kaɗan za a samar da ruwan sha a faɗin jihar Kano. Akan wannan dalili ne ya sanya muka tuntuɓi MD na hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wato Garba Ahmad Kofa Wambai. Wayarsa dai bata shiga ba, mun kuma aike masa gajeren saƙo don jin wai ina gizon ke saƙa ne na samar da ruwan sha a faɗin jihar Kano. Amma dai za mu ci gaba da bibiyar wannan batu, kasancewar ruwan sha sai da shi ake rayuwa, kuma rayuwar al'umma kacokan ta ta'allaka ne akan ruwan sha. Idan babu ruwan sha, to al'umma dai ba za ta samu abin da take buƙata ba. To wannan kenan, insha Allah kuma za mu ci gaba da bibiya. To daga batun ruwan sha kuma sai wani ƙorafi da wasu mutane da ke makwabtaka da wani katafaren kamfanin sarrafa shinkafa a unguwar Bompai suka yi. Waɗannan mutane dai sun yi ƙorafin cewar wannan kamfani yana fitar da wani gurɓataccen baƙin hayaƙi Da kuma wata baƙar dusa wacce take barazana ga lafiyarsu da kuma muhallinsu, lamarin da ya sanya waɗannan mutane suka gabatar da ƙorafinsu. Alhaji Sha'ibu Abubakar Fage guda ne daga cikin mutanen da suka gabatar da ƙorafi kan wannan kamfani, ya yi ƙarin haske kan wannan ƙorafi nasu.
Mu makwabtin mai kamfanin Alhamsad ne, wajen shekara ɗaya kenan muna bin mutumin nan. Yana feso mana da wato wani bakin hayaki, wanda wannan bakin hayakin yana cutar da mu, ya cutar da iyalina, ya cutar da ni kaina, ya cutar da har abin da dabbobi da muke kiwo a nan gurin. Sannan kuma kowa ya sani a nan gurin, a nan Umar Babura Road, kowa daga Umar Babura Road zuwa Dakata, wannan dagwadagon hayakin da yake fesarwa, wannan bakikirin abubuwan da yake fesowa ya addabi kowa, ya addabi mutane. Shi kanshi ya tabbatar da wannan, saboda an kirawo shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, an mai magana ya gani kuma.
Filin Inda Ranka ya tuntuɓi wannan kamfani da ke da matsuguni a can Bompai game da ƙorafin waɗannan mutane. Amma kamfanin ya ce insha Allahu zai duba yadda za a taimaki waɗannan mutane a fitar da su. Sannan kuma kamfanin ya yi alkawarin zai yi bincike na ƙwaƙwaf, kuma idan ya gano akwai cutarwa, kamfanin ya ce insha Allahu za a ɗauki matakin gyara. To za mu ci gaba da bibiya har izuwa magariyar tikewa insha Allah. Kilu ta ja wani malamin makaranta bau bayan da ya karɓi wata mata a hannun beli a kotu. Ƙarshe kuma matar ta tsere ta bar shi da jangwangwama. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari.
Kotun majistare mai lamba 24 ƙarƙashin mai shari'a Ummu Kurmawa aka gurfanar da Ibrahim Magaji bisa tuhumarsa da tsaya wata mata mai suna Bankole da ke zaune a Iko, wadda ake tuhumarta da zambata ne kuɗi naira miliyan 6, amma daga bisani take bayyana a kotun. Lauyan gwamnati wato AM Abdullahi shine mai gabatar da ƙara, ya kuma shaida kotu cewar yau ne aka gabatar da wanda ake tuhuma. Shi kuma lauyan wanda ake tuhuma wato barista Sha'arani Aliyu ya buƙaci a bashi beli, kotun kuma ta amince da ba da belin bisa sharɗin za a ajiye naira miliyan 1, kuma za a ji a ga gidansa, kuma za a kawo hotunansa guda biyu. Kotun kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 1 ga watan 12 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To dama Aminu an ce duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai daka. Allah ya sanya mu dace. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Bahaushe kan ce ana yi da kai yafi ba a yi da kai, wai liman ya zama san kira. Wani tsohon mataimakin gwamna shi da matarsa sun rungumi noman doya, har ma ana ganin sun samu rufin asiri a ciki. Wakiliyarmu Zinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Tsohon mataimakin gwamnan jihar Anambra mai suna Emeka Sibeudu ya sami yabo ne a shafukan yanar gizo bayan da ya nuna babban rumbun da yake da shi na doya sakamakon noman doyan da ya runguma tun bayan barinsa gwamnati. Emeka ya ce ya sami nasarar kammala aiki ne da taimakon matarsa. 'Yan Najeriya da dama sun yi martani akan hotunan da ya sanya a shafin yanar gizo tare da tarin doya, inda suka dinga cewa hakan ya tuna musu da irin noman da iyayensu suka taɓa yi.
To ai dama Zinira an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Hausa kan ce abin al'ajabi fa baya ƙarewa a duniya. Wasu al'umma a can ƙasar Masar sun shiga ruɗani bayan da suka ga tashin hankali na ruwan kunamai da aka dinka yi a yankin, har ta kai an rufe makarantu da ma sauran wasu muhimman gurare. Wakiliyar mu Salma Nasir Yahaya tana da ci gaban labari.
Rahotanni sun bayyana cewar mutane uku ne suka mutu kuma wasu da dama suka jikkata, wasu kuma suke asibiti suna karɓar magani. Biyo bayan yadda wani ruwan sama ya koro wasu manya-manyan kunamai masu dafi. Wani masanin ma'adanai a ƙasar ta Masar mai suna Kamala Harris ya ce ruwan sama mai kama da bakin ƙwarya shi ne ya koro waɗannan kunamai daga maɓoyarsu zuwa gidajen mutane, ba kamar yadda ake faɗa ba cewar daga sama suka zubo. Ya ƙara da cewar saukar ruwan da kawo fitowar ƙwarin masu cutarwa ya sanya dole aka dakatar da zuwan yara makaranta.
To an gaida Salma, Allah ya kiyaye mu. Ita kuwa wata kotun tarayya da ke zamanta a can jihar Edo ta ɗaure wasu matasa ɗaurin shekaru 141 bisa samunsu da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Wakilinmu Umar Sa'ad Mazan Ƙwarai yana da ci gaban labari.
Babbar kotun jihar Edo ƙarƙashin mai shari'a Ogunremi Omowomi ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin shekara 141 bisa samun su da laifin safarar miyagun ƙwayoyi. Daga cikin matasan da aka ɗaure har da wata budurwa mai suna Chioma tare da matasa waɗanda suka haɗa da Indibisi da Okocha da Sadan tare da sauran matasan biyu, Abdullahi da kuma Bashir Usman, bisa samun su da laifin haɗa kai da safarar miyagun ƙwayoyi.
Tun da fari dai hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ce ta shigar da matasan ƙara a wata kotu, kuma an shafa tsawon lokaci ana shari'ar. Daga ƙarshe dai mai shari'a ya yanke wannan hukuncin na ɗaurin shekara 141 tare da zaɓin biyan tara ta naira miliyan 2 akan kowannensu.
To an gaida ɗan mutan mazan ƙwarai. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Hadiza Awwalu Ɗorayi, wata baiwa Allah da take fama da lalura har ta kai mahukunta a asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto mata naira 160,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki sakamakon lalurar mafitsara da wannan baiwa Allah take fama da shi. Sai kuma takardar ido ta Ado Ƙofa da mahukuntan asibitin idanu na Maka suka rubuto, inda wannan bawan Allah yake neman tsabar kuɗi har naira 30,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa gwaje-gwaje da magani da kuma gilashi. Haka kuma filin Inda Ranka yana kiran ɗaliban nan Aisha Adamu da ta samu gurbin karatu a kwalejin Legal da ke nan Kano, wacce take neman naira 16,000 da ɗoriya a matsayin kuɗin registration. Wani bawan Allah ya share mata hawaye ya biya mata wannan kuɗi. Da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Sai kuma wani bawan Allah da ya ka naira 6,000 ya ce a samu mara lafiya ko waye a bashi. Da haka ma tun aka kira Muhammadu Mustapha mai neman kuɗin magani naira 6,000 aka je aka sai masa magani. Da fatan Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma filin Inda Ranka ina roƙon bayan Allah da su taimaka wasu ‘'yan tagwaye da aka haife su ba su da lafiya kuma ake nema musu madara, sakamakon ita ma mahaifiyar tasu ba za ta iya shayar da su yadda ya kamata ba. Da haka likitoci suka ce a dinga ba su madara. Da haka ake roƙon ku ya bayan Allah da ku taimakawa da waɗannan jarirai madara domin dai su ma su rayu. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, Abraman Hamisu na Madina da taimakon Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.